كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaƙi akan ku ko mummunai, wato ku yi yaƙi domin yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ku yi yaƙi kuma domin ku ‘yanto ‘yan uwanku musulmai da suke cikin wani hali na kaskanci, waɗanda aka danne su ake zaluntar su. Domin dalilan yaƙi suna da yawa, daga ciki dai yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. Faliqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nu'tihi ajran azima. Sai Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Kaga dai kalmar fi sabilillahi ta maimaito a nan gurin. Sannan na biyu, idan an samu waɗansu musulmi masu rauni, minority ne su a wani wuri, an danne su, ana zalunta su, ana karkashe su, to kuma ya halatta ku yaƙi don ku kwato su, don ku sama musu yanci. Sai da ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, sai ce wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani. Haka ku yi yaƙi domin yanto al mustad'afina masu rauni min ar-rijali wan nisa'i wal wuldan, cikin mazaje ne, mata ne da yara ƙanana. Allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Duk a nan yaki domin waɗannan, dan tabbatar da adalci, dan kwatan haƙƙin wanda aka zalunta. Da haka Allah ce kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaki akan ku, wa huwa kurhun lakum, gashi ku kuna kin shi tunda kuna kin mutuwa. Wa sa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yaso da dama za ku iya kin wani abu sai ya kasance shine alkhairi a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuma zai iya yiwa ku so wani abu alhali kuma sharri ne a gare ku. Kin yaƙi da kuke yi ɗin nan dan saboda kuna jin tsoron mutuwa, a cikin yin yaƙin nan ne za a samu shahada, wanda ita ce mafi girman abin da mutum yake so ya samu. Sannan a cikin yaƙi ne za ku samu cikakken yanci na ku yi addinin ku, tunda idan ba ku yi yaƙin ba sai ya kasance an tauye muku haƙoƙinku na addini. A cikin yin yaƙi ne za ku kwato zaluncin da aka zalunci masu raunin cikin ku. Akwai abubuwa da dama waɗanda yake alkhairi ne mai yawa, amma ku kuna ƙi tunda kuna jin tsoron mutuwa. Shine an sa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Khair din da Allah ya ambata a nan bai siffanta shi da yawa ba, amma a wani sai ce fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira, sai aka siffanta khairin cewa yana da yawa. Ma'ana wani lokacin za ku iya kin abu kuma a cikin wannan abun akwai alkhairi mai tarin yawa, ba wai alkhairi dan gangane ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wani lokacin kuma za ku iya san abu, shine son ku zauna kar ku yaki, san a zauna lafiya, yau a dake ku nan a ce ku zauna a zauna lafiya, yau a cuce ku a nan ku ce a zauna lafiya, yau a yi wannan a ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Ma'ana idan aka mare ka nan gefen sai ka juya ɗaya gefen na kumcin ka ce shi kuma a ƙara, wai kai qalu salama qalu salama ne. Duk wanda ya faɗa haka bai fahimci nasoshin Qur'ani ba. Kowace aya mahallinta daban, qalu salama inda ake faɗa daban, amma kuma aifa man itada alaikum fa atadu alaihi mislu ma atada alaikum, ita ma tana nan. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ita ma tana nan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ita ma tana nan. Da haka sai mutum ya ɗauki wani ɓangare da ayoyi qalu salama qalu salama, ya rayu akan haka, sai ya rayu cikin kaskanci, cikin wulakanci, baya da yanci. Amma dole akwai lokacin da za ta yi qalu salama, bayan Allah ku yi haƙuri, za a duba a ga yaya za a bi muku kadin ku ko ba za a bi ba. Aka sake yi, aka sake yi, aka sake yi, sai ka ce to ku bayan Allah qalu salama mun ajiye ta, daga yau famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, daga yau wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan ana bin al'amura ne kowanne dalla dalla, daki daki. Abin da yake kuskure shine mu ƙyale ragamar al'amuran mu a wurin marasa ilimin cikinmu, a wurin masu ƙananan shekarunmu waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba, ba su da gogayya da rayuwa, ya kasance su ne za su rinƙa mana shiftar mai zami. To wannan shine kuskure. Amma matuƙar za mu danka al'amarinmu wurin masanan cikinmu, dattijanmu, masu tsoron Allah cikinmu, malaman cikinmu waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah, to shikenan Sun san kowace aya inda ya dace a sata, wadda ta dace a sata a can a sata, wadda ta dace a sata a can a sata. Amma in muka ƙyale abun, ko malaman da suke da haƙƙin su yi haka sai ba su yi ba, jagorori da suke da haƙƙin su yi haka sai ba su yi ba, shugabanni da Ubangiji ta'ala ya ba su girma, ya ba su matsayi na shekaru, suka san jiya, suka san yau, suka san tun shekaran jiya, ba su ce komai ba. To abin da yake faruwa sai ga al'amura sun koma hannun yara, shikenan sai al'amura duk su lalace. Saboda haka wajibi ne al'umma ta sami ulubaqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi. Dan ulubaqiyya su ne tsaro na kowace al'umma, su ne security din al'ummar, su ne ganuwar ta na kar musiba ta faɗa kanta. Su ko ulubaqiyya yadda suke, suna da ilimin addini, suna da sani game da rayuwa, suna da ƙwarewa ta fuskar rayuwa, suna da kishin al'ummarsu, suna tunanin al'ummarsu ne ba kawunansu ba, jama'arsu ba gidajensu ba, ba 'ya'yansu da jikokinsu ba. Ulubaqiyya kenan. Suna ƙoƙarin su hana barna, za a cuta al'ummarsu ba za su yadda ba. Tun daga gwamnatin ƙasa har gwamnatin sama, in za ta yi al'ummarsu ba daidai ba, sai su je su same ta. Abu kaza da kuka yi bai dace ba, dan wannan cin mutuncin al'ummar da muke wa shugabanci ne, kuma dole mu yi magana a madadin su. Nauyinmu ne mu ce muku kaza, nauyinmu ne mu ce muku kaza, nauyinku ne ku kuma ku ɗauka ku gyara. Ina fata an fahimta. To dole sai an samu wannan sannan al'ummar za su gyaru. Amma in ba a samu wannan ba, al'amura ba za su gyaru ba, za a yi ta shan wahala ne. Da haka manya-manyan mu da Ubangiji ta Allah ya ba mu, masu shekaru, masana ya kamata, masu ilimin addini, wanda suke da ilimin zamani, waɗanda suka dole ne ya kasance suna wakiltar al'umma ta yadda ya dace. Dole ne ya kasance su wakilci al'umma din. Amma in ba su wakilci al'umma ba fa, to duk wanda zai fito ya magana kuma kasance masa kayi kuskure. A ku ku yi mana daidai din. Domin idan ka ƙi yin daidai a matsayinka na babba, to sai yara sai su kuskure. Idan a matsayinka na babba baka ce a zubar da shara wuri kaza ba, kayi wurin da za a zubar, sai a zubar ko ina, sai gari ya zama duk bola, sai gari ya zama duk juji, sai cuta ta kama mutane gaba ɗaya da kama duka ba su da lafiya, dan shugabannin su ba su da kishi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To don haka dole ne a cikin al'umma a samu ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, wanda za su tsaya su wakilci al'umma. Amma lalle abin nan da aka yi mana na cin mutunci na cewa a zo a yi zaɓen sanar da kyau a Najeriya, cewa a yi zaɓen fa ko ba cikin Ramadana ba cin mutuncin mu ne, kuma sakacin mu ne mu musulmai. Domin da ƙuri'ar mu wannan gwamnatin take tsaye da gindinta a yau, gwamnatin nan ta tarayya da ƙuri'ar musulmi take tsaye da gindinta. Kaga sakacin mu ne ko mu bari wani abu ya tafi haka. To amma na tabbatar cewa ko dai ita gwamnatin ta yi ƙoƙarin ta gyara in Allah ya so ta da alkhairi, wanda ba wanda muke nufi da sharri. Za mu so yau a ce Jujubushi ya furta kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma idan ya ƙi, babu yadda za mu yi da shi, dole mu yi adawa da shi. Wannan kaddara ce ta kama mu yi adawa da shi tunda ya ƙi kalmar shahada. Amma in san mu ne ya faɗa, to balantana kuma Obasanjo, ai in san mu ne ya faɗa, in san mu ne ya yi adalci, in san mu ne ya kare haƙƙin mu. Amma in bai kare ba, dan Allah ya za'i mu so shi. Yanzu abin da ya faru a Kaduna, ita san gwamnati ne wannan abin ya faru? San ma'aikatan tsaro ne wannan abin ya faru? Me yasa ba su ba da report ga hukumar tsaro ba cewa abin da aka rubuta a cikin jarida kaza rashin mutunci ne? Kafin ta fito, ina yan security duk su duba ba, inda wani abu ne da ya shafi gwamnati, dan kafin jarida ta fito duk an riga an ƙwace ta gaba ɗaya daga hannun jama'a. Amma tunda manzon Allah aka zaga, baya da gata a Najeriya, baya da gata a Villa na Abuja, baya da gata a dukkan rizkan mu, shikenan kuma sai ya wuce a haka. Inda a ce gwamnati za a ciwo mutunci, ko a ce wani sirrinsu, ko wani sama da faɗi ɗinsu, ko waɗansu kwangilolinsu, wallahi kafin jarida ta fito yan security sun riga sun gani, za a yi season ɗinta a hannun jama'a gaba ɗaya, ba za a ganta ba. Amma tunda wannan ne shikenan. Inda a ce da ta fito ma'aikatan tsaro, inspector general na 'yan sanda, ko wani director SSS, ko waye, ko gwamnati, ko shugaban kasa, ko mataimakin shugaban kasa, ko wane ne, sun fito sun ce gaskiya wannan abun bai dace ba, a rufe kamfanin jarida kaza, abin da suka yi zai zama barazana ga zaman lafiyar Najeriya, zai zama barazana ga jaririyar demokuraɗiyyar da ake tafiya da ita, za ta samu targaɗe da karaya a wuya. Ka san ko ba a ɗora karewa a wuya. Don haka a rufe wannan jaridar. Dan Allah, inda a ce gwamnatin tarayya ta yi taraf ta yi wannan, musulmi za su kosa wannan ofishin na Kaduna?
A jiya muke magana da Malam Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, yake cewa su dai aka tsara tunu sun riga sun ɗauki mataki. Ya riga ya rubuta takarda a matsayinsa na shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Katsina, ya aika dukkan local government da an cika goman ƙarshe to a shiga alkunut akan dukkan wanda yake da ruwa da tsaki wajen bakuntar wannan tsiyar da tsiyatakun da za a yi na Najeriya na zaɓen sarauniyar kyau, a sa su a cikin alkanut, Allah ya wurga aniyar su. Yace ya aika dukkan karamar hukuma za su fara goman ƙarshe, za a fara har illa masha Allah. Wallahi na yi masa addu'a cikin tafin sai Allah saka maka da alkhairi, muna tare da kai. Ɗazu kuma sai ga waɗansu sun yi mun waya a Kano fa, mata na musulmai gobe sun shirya a ƙasa za su haɗu su je ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano su yi sallar nafila raka'a biyu, su isarwa da sarki saƙon cewa an ci mutuncin addini a Najeriya, kuma su la'anci wanda abin ya shafa a wajen. A Kaduna ana nan, a Supreme Council abin of Sharia in Nigeria su ma suna nan suna shirin nasu. Ma'ana babu yadda za a ƙyale. Wato ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a yau. In gwamnati ta ba da shela ta ce an rufe wannan jarida ta Zai, an kama wannan marubucin, an gabatar da shi kotu, ya kawo abin da zai zama barazana ga tsaron lafiyar ƙasa, na tabbatar hankalin musulmi zai kwanta. Amma a ƙyale shi ya yi fitina, to ai kaga musulmai kenan gwamnati bata kare su ba, sai su yaya? Ma'ana sai su ɗauki dokoki a hannunsu tunda gwamnati ta ƙi ɗaukan doka a hannu. Ba wanda zai so jama'a su ɗauki doka a hannu, dan ɗaukar jama'a su ɗauki doka a hannu baya da kyau, baya da daɗi. Wurin aniyar ƙasa yake lalata ta yake yi. Mai ya rusa a Liberia? Ɗaukan doka, mutane su ɗauki doka a hannu. Mai ya rusa Sierra Leone? Ɗaukan doka a hannu. Burundi, Rwanda, Congo Kinshasa, duk mai rusa su? Me ya ɗaiɗaita Angola tun da suka sami 'yancin kai zuwa yau ba zaman lafiya? Ɗaukan mutane su ɗauki doka a hannu. To ina amfanin ma'aikatan tsaro duk suna ganin wannan ba sa ɗaukar mataki a kai? Ina amfanin shugabanni da tijai masana da sauransu suna ganin ba sa ɗaukar doka, ba sa ɗaukan wani abu a kai? Dan me ba za a yi magana ba? Dan me ba za a hana ba? To kashe da muke da gwamnati, wato in dai tana son ta yi wa Najeriya gata, ta yi maza ta yi hanzari ta ɗauki doka a hannunta, kar ta bari jama'a su ɗauka a hannayensu. Ba ma so jama'a su ɗauki doka a hannunsu, amma in ya zame musu tilas babu yadda muka iya. Kamar yadda wani ke cewa wa in lam takun illa al-asinnatu markaban fa laysa ladal mutarri illa rukubuha. In ka daga kafa ka nemi inda zaka dora ka rasa sai akan mashi, to dole dai ka dora ko akan mashin ne, dan kafar ba za ta tsaya a haka ba. Kaga wannan kuma wani abu ne daban. Kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji ta'ala shike da sani, ku ko ba ku da sani. Saboda haka muna nan muna zira su ko mu ga ƙungiyoyin addinin jihar Borno da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza me za su yi. Kun ji dai Sautu Sunna a jihar Katsina, kun ji abin da yi. Ma ji a nan gurin akwai Aswatu Sunna ko babu? Ma.